Wane ne a wani constituency yake? Constituency sanatoci, constituency yan reps, constituency shugaban kasa, constituency ministoci, constituency malamai, constituency yan kasuwa, constituency talakawa. Ya Allah, in dai yana nufin mu da sharri, bar shi a dunkule, Allah ka wargaza shi. Allah, muna kuskure a babin addu'o'i. Duk lokacin da aka shiga rudani, to baka isa ka gane wane ne mai son daɗe, wane ne wanda baya son daɗe, wane ne yake maka barna ma a cikin society ba. Baka isa ka gane ba. Ka iya ganin wanda ya shiru a cikinsu, wallahi watakila yana da manufa mai kyau, mu ne ba mu gane manufansu ba. Ka iya gane mai surutu a cikinsu, wanda ya fi kowa zuga mutane, ka iya samu shine shege wanda zuciyarsa mummuna ne, ba Allah yake nufi ba abin da yake yi, yana da mummunan zato. Shi yasa gyaran da zan mana addu'a, wannan addu'ar tana da girma. Allahumma man aradana aw arada ummatana aw arada dinana aw arada bisu'in fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaidahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tanmirahu. Ya Ubangiji, wannan addu'ar yanzu ma muna yin ta anan. Don Allah a daina kiran suna a addu'a. Ina kiran mu a daina kiran suna a addu'a, saboda wannan abin da na faɗa da ƙudunduri, wani mummunan zato ka masa, watakila wallahi a kwance da yake, wallahi aikin da yake kai zai taimaka. Amma an kai wannan addu'a dunkule, ya Allah, duk mai nufin mu da sharri ka wargaza shi, ka halakar da shi, ka rikita shi, ka yi kaza, ka yi shi a dunkule. Ya Allah, duk ma'ana mun san shi ba mu san shi ba, wane ne a wani constituency yake, constituency sanatoci, constituency yan reps, constituency shugaban kasa, constituency ministoci, constituency malamai, constituency yan kasuwa, constituency talakawa. Ya Allah, in dai yana nufin mu da sharri, bar shi a dunkule, Allah ka wargaza shi. Allah ba zai bambance maka bane? Ya Allah, in yana nufin mu da alkhairi, ka taimake shi, ka daga hannunsa akan alkhairin, ka turo shi. Ya Ubangiji, ka sa alkhairin ya iso mu, ka yassare masa. Duk mai so ya gurguza alherin da yake nufi, Allah ka ruguza shi. Mu yi wannan addu'ar. Wallahi wani mun kasa fahimtarsa, amma alheri ne a zuciyarsa. Wasu mun kasa fahimtarsu, amma alheri ne a zuciyarsu. Wasu kuma mun fahimce su a zahiri, amma ƙarya ne. Ka musu addu'a dunkule, Ubangiji ba zai bar su ba. Sababi na farko na sake maimaitawa, dawowa masallaci, yin alƙunuti da addu'o'i. Annabi ya yi wata guda da ya shiga irin wannan bala'i. Azzalimai na lokacinsa suka addabe su, a shirya masa za a yaƙe shi ta can, a shirya masa za a yaƙe shi ta can. Duk annabawan Allah, na bada misali a kutuban wancan satin, na ce sun samu irin wannan tashin hankali, ga yadda suka koma zuwa ga Allah. Ba zai hana su je su yi wa'azi ba, ba zai hana su je su karantar ba, ba zai hana su ce a bari ba. Allah ma cewa je ka samu Fir'auna. Ku ji fa, Fir'auna duk kafirci da aka yi a duniya ba wanda ya fi shi, amma aka ce idhab ila fir'auna innahu tagha. Can wani guri aka ce fa qula lahu qawlan layyinan, in kun je ku musu maganganu masu sassauci, ba na tsanani ba. Allah fa ya san ba zai shirya ba. Allah a ilimin Ubangiji ya san Fir'auna dan wuta ne, amma duk da haka fa qula lahu qawlan layyina. Sun yi addu'o'insu, kuma je ku gaya masa a saƙon da aka san za su ji, ba saƙon da ba za su ji ba. Ba za mu zo mu kashe kanmu ba su san me muke yi ba, ya zama ba mu da ƙwaƙwalwa. To abu na biyu, karatun Qur'ani, karatun.